A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje yan uwa, kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi a wannan channel mai tarin albarka, Assankawi TV. Muna roƙonku, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, kuma ku haɗa mana da share domin mu haɗu mu amfanar da 'yan uwa al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. A kai tsaye yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan program, a tambayoyi ne guda uku zuwa ga wani malamin Wahabiya, wato shine Dr. Idris Abdulaziz a Dutsen Tanshi, Malam Idi Azabari Karya, wanda ya samu shahara da sunan wato Dr. Jaki a kafafen wato sadarwa. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuke gani, wato tambayoyi ne guda uku waɗanda za mu nemi amsa su daga gurin wannan bawan Allah, ko kuma neman ƙarin bayani akan waɗannan masail guda uku, waɗannan ƙa'idoji waɗanda Ƙur'ani da kuma hadisi da kuma wato maganganun Izala suka zo da su. A taƙaice yan uwa, na farko za mu fara da abin da ya shafi wato ayoyi na Alƙur'ani mai girma, wanda Allah subhanahu wata'ala, ayoyin sun zo a cikin wato Suratul Nahl da kuma Suratul Anbiya, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun", Suratul Anbiya da kuma Suratul Nahl. Wato a wannan ka'ida ce wacce Qur'ani ya zo mana da ita, inda Qur'ani yake faɗa mana cewa wato duk lokacin da wato kaga baka da ilimin abu, kai ƙoƙari ka nemi ilimin abun a gurin ma'abota wannan ilimin. Shi yasa ma zamu ji Qur'ani yana gaya mana cewa "Wala taqfu ma laysa laka bi ilm". Wato idan kaga baka da ilimin abu, to kada ka yi interfering, kada ka yi wato ganganci, kada ka yi kutse wato a wannan ilimin. Sai Qur'ani ya baka ka'ida guda, wato dan gudun kada ka fada wato hallaka da kuma wato rudu da kuma wato san zuciya, sai ce da kai "Fas'alu ahlaz zikiri", ka yi ƙoƙari ka nemi ma'abocin ilimi, wato "in kuntum la ta'lamun", idan baka da ilimin abu. Sai muka ga Dr. Jaki ya fito yana kalubalantar yan uwa a bisa waɗansu abubuwa wanda ilimi ne, kuma wato shi wala Allah bai da wannan ilimin, kuma yake takaicewa kowa iliminsa akan wannan abun. Ina misali kamar abin da ya shafi maulidi, ya fito ya yi munanan zantuka a haƙƙin maulidi, wanda kuma mun kawo maganganun shi babban shehi a tafiyar wa Izala, shine Ibnu Taymiyya, a cikin littafinsa Iqtida'us Siratil Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim, wanda a ciki yake tabbatar da cewa masu yin maulidi za su samu ladan wato nuna farin ciki da murna na abin da suka taru saboda shi, shine Annabi alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka Dr. Jaki ya kore wannan ka'idar wato ta Alkur'ani mai girma da kuma maganganun Malam Ibn Taimiyya, wato ya tabbatar da ra'ayinsa da kuma son zuciyarsa. To na farko abin da muke nema a nan yan uwa, muna neman Dr. Jaki ya fito ya yi mana ƙarin bayani akan waɗannan ayoyi guda biyu da suka zo a cikin Suratul Nahl da kuma wato Suratul Anbiya, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa "Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun". Mu dai abin da muka sani, min alwajib, duk ilimin ka akwai abin da zai bayyana wanda kai baka da ilimin wannan abin. To sai Qur'ani ya bamu ka'ida, idan baka da wannan ilimin yi ƙoƙari ka nema, wanda insha Allah akwai magana da za ta zo a ƙarshe. Tambayar mu ta ƙarshe ita ce za ta waddaha muku, za ta bayyana muku haƙiƙanin abin da muke nufi kuma a ƙarƙashin maganar Ibn Taymiyyah. Magana ta biyu shine a wannan tambaya ta farko kenan, muna neman ƙarin bayani me ya fahimta da wannan ayoyin guda biyu da suke magana akan "Fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamun". Yana nufin yana so ya gaya wa mutane idan ya fahimci abu, to iyaka fahimtarsa ita ce fahimta, idan bai fahimta ba, rashin fahimtarsa kowa ma dole yana kan wannan doron, ko kuwa me yake so ya gaya mana? Muna neman ƙarin bayani akan wannan. Sannan na biyu yan uwa, akwai hadisin shugaba alaihi salatu wasalam wanda Sayyidina Abi Huraira ya rawaito, wanda Imamu Dailami ma ya kawo shi a cikin Alfirdaus bi Ma'thuril Khattab, wanda wannan hadisin wato duda suna cewa wai hadisi ne wanda bai da inganci, isnadin sa da'ifi ne, kuma bai da asali. Ala ayyi halin dai Izala ne suka ɗauko wannan. To akwai malamai da yawa da suka tabbatar da wannan hadisin. Wannan hadisin shine Abi Hurairah yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa "Inna minal ilmi kayatil makhzun la ya'lamu illa al ulama billah, fa iza nataqu bihi la yunkiruhu illa ahlul girrati billah." Wato akwai wani ilimi mai tsada.
Wanda wannan ilimin wato ba kowa ne Allah yake riskar da shi wannan ilimin ba, sai wanda wato ya zaukantu, ya shaukantu a cikin Allah da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. A shugaba alaihi salatu wasalam ya ce kuma duk lokacin da waɗanda suka samu zauki da shauki a cikin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito da irin wannan ilimin, to babu waɗanda zaka ga suna inkari, suna kin wannan ilimin, sai waɗanda suke mai wato ahlul girrati, ahlul gafalati kenan, marabkana, wato irin su Dr. Jaki Idi Azaburi Karya, wato su ne zaka ga suna kin wannan ilimin. To anan abinda muke so mu tambaya, tambaya ta bi shine, Malam Idi Azaburi Karya, wannan wanne irin ilimi ne ake cewa la yunkiruhu illa ahlul girrati billah? Wannan wanne irin ilimi ne? Muna neman ƙarin bayani amsar wannan tambayar. La yunkiruhu illa ahlul girrati billah, inna min al-ilm ka hay'atil makhzun la ya'lamu illa al-ulama billah. Wato akwai wani ilimi mai tsada, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamuhu illa al-ulama billah, babu wanda ya san ilimin sai wanda ya samu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza nadaqu bihi, idan waɗanda suka samu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi furuci da wannan ilimin, la yunkiru, babu wanda zai yi musun wannan ilimin, illa ahlul girrati billah, sai rabkanannu waɗanda basu damu da Allah ba, basu sadu da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shikenan, dan Allah a iyaka fahimtar ka, wanne irin ilimi ne wannan, kuma su wane ne suke ɗauke da irin wannan ilimin? Wanda insha Allah ƴan uwa, a wato a tambayar mu ta uku a ciki za ku tabbatar da su wane ne suke ɗauke da wannan ilimin, kuma wanne ilimi ne wannan. Wanda insha Allah kamar yadda muka faɗa, na farko za mu yi tambaya a cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, mun yi a cikin ayoyin Alkur'ani mun yi, shine wato waɗannan ayoyin guda biyu, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun, tana magana akan me dalilin ma saukar ita wannan ayar, wannan wace iriyar ka'ida ce. Sannan kuma sai wannan hadisin da muka kawo shi ma akan suwa yake magana, kuma wannan wanne irin ilimi ne mai tsada wanda ba kowa ne yake sanin sa ba sai wanda ya sadu da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai tambaya ta uku shine wato a ƙarƙashin maganar Ibn Taymiyyah, wacce wato yayi a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 337, Ibn Taymiyyah yana cewa wa fi kalami ahli tasawuf ibaratun muhimmatun fi zahiriha. Wato a cikin maganganun wato malaman sufaye akwai wata ibara mai rudarwa a zahirinta. Wato a maganganun da sufaye suke yi akwai wata magana wacce idan sun yi, wato maganar zaka ga a zahiri magana tana rudarwa, yace bal wa muhashatun ayanan, wani zubin ma sai kaga tana kidimarwa. Yawa idan sun yi maganar sai kaga ta sa mutum ya rude, ya kiɗime, ya fita daga hayyacinsa ma, saboda wato a zahirin maganar idan ya kalle ta zai ga maganar tana da wani irin girma. Ya ce walakin tuhumalu wajen sahihan, sai dai kuma wajen sahihan, sai dai kuma maganar tana ɗaukar fuska wato ingantacciya, fuska mai kyau, yumkinu hamluha alaihi, wacce ya kamata a ɗauke ta a ɗora ta akan wannan fuskar. Sai ce faminal insafi, yana da adalci an tuhumala maganar idan sun yi ko ta rudar ko ta rikitar a zahirinta, to yana da ka yi musu adalci an tumala alal waje sahihi, a ɗauki maganar a wato a bisa doron ma'ana mai kyau mai ƙayatarwa. Sai ce bari in ba ku misali da irin waɗannan maganganun da sufaye suke yi. Idan sun yi a zahiri maganganun suna da rikitarwa, amma kuma a haƙiƙanin maganganun idan za a yi musu adalci za a ɗora akan ma'ana mai kyau mai ƙayatarwa. Sai ce kalif fana'i, kamar wato fana'i, ƙarewa. Malaman sufaye su suke ɗauke da wannan. Wa shuhudi, kamar shuhudi wa shuhudin zatin Allah subhanahu wata'ala, shuhudin hadarar ilahiyya, wal kashfi, da kuma buɗe-buɗe, wato kashafi, wato yayi hijabai. Shi ma wato duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da idan malaman sufaye suka hau kan wannan mukamin, suka yi fana'i ko suka yi shuhudi ko aka yi musu kashafi, sai ka ji suna fitar da waɗansu zantuka. A zahirin zantukan za ka ga suna rudarwa, suna kiɗimarwa, amma a haƙiƙa idan za a yi musu adalci za a ɗora maganganun a bisa doron ma'ana mai kyau mai ƙayatarwa. In ji wane ne? In ji Ibnu Taimiyya. To a nan a tambayar da zamu shine yanzu a tambaya ta biyu da muka yi, mun kawo hadisin Annabi alaihi salatu wasalam, wanda shugaba alaihi salatu wasalam yake cewa wato akwai wani ilimi mai tsada wanda ba kowa ne yake sanin sa ba sai mutumin Allah, sai wanda ya sadu da Allah, ya sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan suka yi furci da irin wannan ilimin, zaka ga ba kowa ne yake inkari ba, sai wanda yake wato ma'abocin rabkana da sha'anin Ubangiji ne. Shikenan sai muka ce to Dr. Jaki, su wane ne malaman da suke ɗauke da irin wannan ilimin? Yawa, kuma wanne irin kalar ilimi ne wannan? Sai Ibnu Taymiyya ya ce to gashi a nan. Yawa, Ibnu Taymiyya yana magana. Kaga a nan Ibnu Taymiyya yana mana ishara, wato amsar tambayar mu ta bi ta fita a ƙarƙashin maganar Ibnu Taymiyya. To kaga a nan malaman sufaye ne suke ɗauke da irin wannan ilimin. Sannan kuma gashi nan Ibnu Taymiyya har da misali ma ya bayar. To a nan abin da muke nema, Dr. Jaki, kai me ka fahimta a ƙarƙashin wannan maganar ta Ibnu Taymiyya, kuma me yake nufi? Fito kai mana bayani, fito kai mana bayani. Da kuke fitowa kuna ƙalubalantar sufaye a bisa maganganunsu, maganganun da ba ku gane ba, an yi maganganu na ilimi na ahalul layi, ku zo ku dinga inhadi da istizai akan abin da ba ku da ilimin sa, bayan ga qawaid Qur'ani da ahadis da maganganun magabata sun fitar wanda ba ku amfani da shi. Malam, mutum ne sai kaga wato ya tara mutane a gabansa, ba a san yadda za a yi wato fitar da hukunci a cikin Ƙur'ani ko hadisi ba, ba a san ba malam, ba ilimin usulu, ba balaga, ba mantiq, duka duk wani ilimi da zai taimake ka dan ganin wato an fitar da hukunci, an gamsar da masu saurare, wallahi babu kwata-kwata. Wato in banda ilimin zagi da cin mutunci, babu abin da suke ɗauke da shi. Amma in banda hauka da rashin hankali, yanzu irin Dr. Jaki, ka fito ka kalli irin wato kima da daraja na maulidi. Maulidi fa kimarsa fa tana komawa ne zuwa ga me wanda ake taruwa saboda shi, shine Annabi alaihi salatu wasalam. Amma ka kalla ka ci gwanda wani abu mai kazanta, mafi wato mafi me zan faɗa, wato mafi kaskanci a cikin abubuwa na kazanta, wai ka jingina shi da wannan. Kaga akwai rashin hankali. Muƙaddara ma abin a haka yake, in kana da hankali a matsayinka na wanda wato kake ƙaddara kanka a kujerar masu yin da'awa, me Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma? Ai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce idan za a yi wa'azi, wato udu ila sabili rabbika bil hikima, bil hikimati wal mau'izatil hasana. Idan za a gayyaci mutane zuwa ga hadarar Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ayi abu sa doron me wato hikima da dabara da basira da duk yacce za a yi wato a daki ruhin mai saurare ya karɓi saƙon wato ta cikin hanya wato mafi daraja a gurin isar da saƙo. Haka ake so kai. Amma ka fito kana hayaniya, kana zagi, kana cin mutunci, wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, ɗabi'a ce ta Majusawa, ɗabi'a ce ta wato a waɗanda ba sa ganin mutuncin bayin Allah. Wannan muna kira 'yan uwa ku kula da irin waɗannan masu da'awar. Ba wai suna nufin haɗa kan al'ummar manzala sallallahu, a'a, babban burin su abin da suke nufi haɗa kan wato aljihunansu suke so su yi, haɗa kan wato kuɗaɗe a aljihunansu suke so su yi, ba haɗa kan al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.